Wayyo Allah! 'Yan bindiga, ko in ce 'yan Boko Haram, sun kama mata akalla guda 200, suna hannunsu kamar yadda kake gani. Ka biyo muka sha labari domin wannan abun. DHL, dandalin Hausa labarai, ta sha mai kawo muku sahihan labarai, ba makon mu sai da zakara. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sahihin labarai. Jama'a, salamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka DHL. Kamar yadda kuka sani, ba makon mu sai da zakara. Kamar wannan hotuna da kuke gani, kun san ƙasar mu ta sha ana shan wahala wajen aikin ta'addanci. To wasu mutane wanda ba a sani ba, ko 'yan bindiga ne ko ISWAP ne ko 'yan Boko Haram, sun kama wasu mata masu tafiya fatauci, aƙalla su 200 sun kama su kamar yadda kuke gani a wannan hoto. Sun kama wannan 'yan matan ne, sun kai su wannan daji da kuke gani, dajin Sambisa. A nan suka je suka ɓoye wa'annan 'yan mata kamar yadda ya faru a Chibok. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan Boko Haram ne suka kama su ko kuma 'yan bindiga? Har yanzu ba a samu wata majiya wadda ta faɗa ba. Akwai wani bidiyo da aka suka turo cewa 'yan matan nan suna ta roƙo, don Allah dan Annabi a sake su, a taimaka gwamnati ta sake su. Ana bidiyon yana nuna yadda matan nan suke shan wahala. Yawanci matan kuma sun kasance musulmai ne, yawanci kuma irin 'yan ƙauyuka haka da kuma irin iyayenmu wanda abincin ci ma suke nema ba tare da wani abu ba. To abin da ya shawo mana kai, 'yan bindiga na kwance 'yan Boko Haram sun aiko da wata wasiƙa cewa wa'annan mata ba za su sake su ba sai an ba su adadin wasu kuɗaɗe. To wannan adadin kuɗaɗe da suka faɗa, kun ga mun tabbatar cewa 'yan bindiga ne ba 'yan Boko Haram ba, saboda 'yan Boko Haram a yadda muka saba, in suka kama mutum ba sa ce a ba su kuɗin fansa, amma 'yan bindiga aikinsu ne cewa a ba da kuɗin fansa. Yanzu dai akalla sun nemi naira miliyan 500 akan a saki wa'annan 'yan mata. 'Yan matan nan kuma akalla sun kai su 200, sai suna hannun ISWAP, ko in ce, sorry, ba ISWAP ba, suna hannun 'yan bindiga. To abin mamaki, me ya kai 'yan bindiga zuwa dajin Sambisa har su ɓoye 'yan mata? To kaga cewa abin da abin yake nunawa cewa da 'yan Boko Haram da ISWAP da 'yan bindiga duk bakinsu ɗaya, kawai sun rarraba kansu ne don su yi confusing ɗin mutane, amma duk sana'a ɗaya suke yi: su kama su ce a biya su, su kama su kashe. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kama da sauƙi dangane da wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu. To mai sauraro, muna so ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda 'yan matan nan suke ta roƙon gwamnati akan cewa ta taimaka ta biya wannan kuɗi a sake su. Mun gode da sauraron mu, sannan ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka DHL Hausa News TV domin samun full video na wannan 'yan mata da aka kama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwa. Allah ka kare mu daga irin wannan ta'addanci da wa'annan mutane suke yi. Wa'annan mutanen ba wasu mutane bane daban, mutane ne daga cikinmu. Ba mu san dalilin da yasa suke haka ba, amma mu dai mun san cewa ko ogansu na 'yan bindiga wadda ake kiransa Bello Turji ya taɓa fasa kwai ya ce sponsoring ɗinsu ake yi. To sponsoring ɗinsu da ake kuma, kaga a cikinmu masu kuɗinmu su suke yin sponsoring, dan talaka ba zai iya sponsoring ba. Sannan a cikin talaka namu akwai marasa zuciya wadda ba su da imani, sukan ɗauki abubuwan da aka shirya a cikin gari su je su kai wa 'yan Boko Haram gulma. Ana kama su ɗaiɗaiɗai ana ganewa. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka biyo mu ka ga full video na wannan abin da ya faru. Kada ka manta, DHL Hausa News TV. To mai sauraro, domin samun ganin wannan full video na wannan abu da ya faru, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa a wannan channel namu mai albarka wadda ake kira DHL, dandalin Hausa Labarai. Ka biyo mu ka ga bidiyon nan. Mun gode da sauraron mu.